اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
غفور رحيم. Waɗannan ayoyi suna yin bayani ne akan sakamako na waɗanda suka yi imani kuma suka yi istiƙama, wato sakamako na masu istiƙama. Innal sawa mai istiƙama, akwai maganganun malamai da yawa, kowane sahabi akwai magana a gunsa mai istiƙama, amma dai a dunkule dai shine mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya bi umarninsa, abin da ya shafi hani da abin da ya shafi horo, ya tsaya a kai, ya dawwama a kai ba tare da samun wata tangarɗa ba. Shi ne ce ina lalzina ƙalu rabbuna Allah ko? Hakika waɗanda suka ce Allahu Allah rabbuna shine Ubangijinmu, wanda suka ce Allah shine Ubangijinsu, sun mastaqamu, sannan kuma suka dawama a haka. Rabbuna shine kaman wato rububiya, suka yi imani da rububiya. Shi za ga wani suna bambanta tsakanin rububiya, uluhiyya. Rububiya shine tarbiyya, wato suka yarda da tarbiyyar Allah, suka yi imani da tarbiyyarsa, cewa Allah shine ya halitta kuma shine ke gudanar da komai na aikace-aikace da jujjuya abubuwa da tsara abubuwa. Wannan shine rububiyya. Uluhiyya kuma kai ne za ka yi imani da shi. Wannan shine abin da suke. Amma nan abin da ake nufi imani da rububiyya ta Allah subhanahu wata'ala, in kai imani da shi ne ar-rabbu, to ka yi imani da shi ga baki ɗaya. Wannan rabe-rabe da har ake nuna cewa hakan shine birgewa ko hakan shine tsarin addini, to samsan wannan as-salafu salihu bi san as-salafu salihu bi san wannan ba. To waɗanda ya kasance suka yi irin wannan imani kuma suka yi istiƙama, Kamar yadda ya zo a sota Hudin, fastaqim kama umirta, ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Shine ma ke cewa abin fa da ya sa ni furfura, wannan sura ce ta Hud, saboda wannan umarni da Allah ta'ala ya ce fastaqim kama umirta. Istiqama nan tana da wahala sosai. To me sakamakon? Wani sakamako za su fara samu? Sakamakon su iri biyu ne ko iri uku ne. Ta tanazzalu alaihim mala'ikatu, wannan shi na farko, mala'iku za su riƙa sauka a gare su. Idan sun sauka, mai suke cewa da su? Albishir suke musu, Allah ta kafu wala ta hazanu, kada ku ji tsoron abin da zai zo nan gaba, kar ku ce za ku yi baƙin ciki saboda wani abu da zai zo nan gaba, ko tsoron kaucewa daga tafarki madaidaici, ko tsoron fishin Allah, ko tsoron azabar Allah. Kar ku ji tsoron komai. Wala ta hazanu, kuma kar ku yi baƙin ciki na abin da ya wuce, kar ku yi baƙin ciki game da 'ya'yanku da za ku bari, ko matanku, ko dukiyarku, ko kuma imanin waɗanda za ku bari a bayanku. Wanda ya yi imani ya yi istiƙama, to Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda duk zai jibanci wannan, shi zai zama halifarsa. Duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya yi istiƙama, to ya sha kuruminsa. Duk wani abu da yake jin tsoro a baya ko a nan gaba ko a yanzu, tuni Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki matakin magance wannan. Ba abin da zai same shi naƙi dangane da abin da ya wuce, ko dangane da abin da zai zo, ko kuma dangane da abin da ake ciki a yanzu. An ce wannan albishir za su yi wa mai irin wannan imani ne a gurare guda uku. Lokacin da za a ɗauki ransa idan mutuwa ta zo, mala'iku za su yi masa albishir, Allah ta kafu wala ta hazanu. Lokacin da za a sa shi kabari, nan ma wa'yannan masaukai masu abin tsoro, to a nan ma sai mala'iku su zo su sauko su ce la ta kafu wala ta hazanu, kar ku ji tsoro na abin da zai zo nan gaba. Daga nan zaman barzaku ne, sai tashin alkiyama, sai hisabi, sai wuta ko aljanna. Kada ku ji tsoron komai, duk wannan babu ɗaya da zai same ku. Wa abashiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi farin ciki da aljanna wacce aka yi muku alkawari. Duk wanda ya kasance ya yi irin wannan imani, to an yi masa alkawari da aljanna. Nahanu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. To gurin albishir na uku shine a ranar tashin alkiyama. Ranar tashin kiyama abu ne wanda ya kasance wato mai rudamin gaske, mai ban tsoron gaske. Saboda haka hatta irin waɗannan za ku hatta annabawa a firgice suke, kowa ta kansa yake. To a wannan lokacin su ma mala'iku za su zo su sauka gare su ce kar ku ji tsoro, duk waɗannan abubuwan da kuke gani ba don ku ake ba, ba da ku ake ba, ku amintattu ne, kar ku ji tsoron komai wanda zai zo nan gaba. Baya ma kar ku ji tsoron abin da kuka baro, duk Allah duk ya jibinci lamarin wannan. Iyalanku kuma za a zo a haɗa ku guri ɗaya, don ko rabuwa suka yi har yanzu dai akwai baƙin ciki ko akwai ɓacin rai, to za a zo za a haɗa su ga baki ɗaya. Wa abashiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu ne masoyanku, mataimakanku A rayuwarku ta duniya da lahira. Kun san mun yi magana akan ƙarin, wanda kowane mutum yana da ƙarini shaidani wanda yake an giza shi, yana ziga shi akan yayi mummunan aiki, ya ƙaryata da abubuwan da Allah ta'ala zai yi a lahira na sakamako, ya kuma ƙaryata da umarnin da ya bayar a nan duniya. A waje ɗaya kuma akwai mala'ika, shi kuma yana umartar mutum akan yayi aiki, ya bi umarnin Allah, ya kuma yarda da duk irin sa. Sannan kuma su ci gaba da cewa walakum fiha ma tashtahi anfusukum, ma tashtahi anfusukum, abinda ranku ike sha'awa ya tabbata a gare ku, za a baku. Walakum fiha ma tad'un. Ko haka nan abin da kuke wishin, idan an ce kamar wannan kalma ita ce ake amfani da ita kamar wishes haka. Za ka wani lokacin idan mutum ya yi wani laifi ko za a yanke mar hukunci na kisa irin na rataya, to za a ce to kafin a yanke mar hukunci me kake so, me kake so za a yi maka, ko game da iyalanka ko game da wannan, shine wala kun fiya matar da ko kuma wani, ko wani rauhani ko wani aljani ko wani masoyinka ya ce ka faɗi duk abin da kake so a duniya a yi maka, me kake so? To irin wannan wala kun fiya matar da na hannu auliya ukun fil hayatid duniya, mu ne majibantan lamaranku a rayuwarku ta duniya, mu ne mataimakanku, mu ne masoyanku. Wa fil akira, haka ma yanzu a lahira gashi muna tare, muna ɗebe muku haso. Saboda haka abinda duk kuke so Allah zai baku, abinda duk ya kasance kuma kuka ce a baku za a baku, ko ma menene. Nuzulan min gafurir rahim, wannan wani kaɓaki ne, wani gara ne irin na baƙi da akan yi daga wa min gafurir rahim, daga Allah mai yawan gafara mai yawan rahama. To kamar yadda muka faɗa, akwai ƙarini wanda ya kasance na shaidani, akwai ƙarini wanda ya kasance na mala'ika. To wannan ƙarini na mala'ikan da shi ake wannan duk, su ne suke yin wannan albishir, su ne suke ɗebewa wannan haso ɗin. Amma fa duk da wannan alfarma da kuka gani, duk da wannan girmamawa da kuka gani, to wato kwaman 'yan aljanna ne. Su 'yan aljanna ɗin ai wannan ai mala'iku ne suke cewa Allah ta kafu wala ta hazanu ko? To su kuwa waɗanda suka kasance kawas, to su Allah ne tuni su Allah ya yi musu wannan albin. Ala inna auliya Allahi, in ji Allah ba in ji mala'ika ba, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ku saurara, su waliyan Allah waɗanda su ba aljanna suke nema da bautarsu ba, ba kuma wuta suke tsoro da bautarsu ba, to su wannan Allah ta kafu, to su wannan la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shikenan tuntuna an gaya musu, su ko waɗannan talakawan aljanna ne, saboda haka sai dai a aiko saƙo a gaya musu. To su ma duk wannan albishir ɗin kamar yadda suka yi, to can ma Allah ya yi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Suka yi imani, suka yi istiqama, kuma akwai wani abu wanda ya kasance ƙari wanda Allah ta'ala shine ya sani. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah.
La tabdila li kalimatillah, babu canzawa a kalmar Allah. Tun da ya gaya musu shikenan har abada su suna cikin aminci. To amma da yake ba a amincewa da makarin Allah, afa aminu makarallah wala amanu makarallah illa qaumul khasirun, ba kowa zai amince da makarin Allah ba sai mutane wanda suka kasance taɓaɓɓu. Saboda haka Allah ta'ala la mukriha lahu, ba a tilasta ba, yana iya canzawa. Duk abin da ya faɗa yana iya canzawa. Yamhu la ma yasha wa yuthabbitu inda umul kitab. Dan ya ce kai dan aljanna ne, sai kai ka ce to na gode, amma fa kar ka saki jiki, ka ci gaba da abin da kake yi. Wannan maganar aljanna da an faɗa da ka ɗauka duk ɗaya ne kawai. In ka ce na yadda kuma ka zo kana wani tunƙaho har ma kake ragewa wani abu da kake yi, to wannan fa ka shiga tsaka maiwa. Maiwa Allah ta'ala yana iya fasawa, kai kuma nan baka sani ba an fasa. Ai kaga sahabbai da aka yi musu albishir da aljanna sai ma ƙara jan ɗamara suka yi. Wanda suka halarci yaƙin Badar 313 da aka gama, saboda jin daɗi da Allah subhanahu wata'ala ya yi da kuma sun taimaka wa annabinsa da addininsa, yake da i'malu ma shi'tum, ku je ku aika duk abin da kuka dama, an gafarta mu. Daga yin duk abin da kuka yi ba za a rubuta muku zunubi ba. To amma sun yadda da haka, sun yadda, sun san alkawarin Allah ne, inna Allah la yukhliful mi'at. To amma kuma fa yanhu la ma sha wai wai sabbit fatana nan. To shine yasa duk da haka ku dubi Sayyidina Usman, shi kaɗai ma an keɓance shi lokacin da ya ba da tasa gudunmawa a lokacin da aka yi gidauniya ta zuwa yaƙin Tabuka. Saboda jin daɗi da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi, ce to daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba. To amma ai kaga ai ba kwanciya yi ba, yana ma azumi, yana karatun Alkur'ani, aka zo aka tashi shi, ya zage dantse daga wannan lokacin har ma raka'a ɗaya yake sauke Ƙur'ani. To idan an faɗa ka ba amincewa za ka yi da wannan ba, za ka amince a zuciyarka Allah ne ya faɗa kuma ka gode, ka ci gaba da godiya don ya ƙara maka, amma kuma karkace shi kenan kuma kwantawa za ka yi. Kuma har yanzu inda za ka gane su wato kwaman ɗin ne misali ba wai na ƙololuwar aljanna ba ne, da kun fiya ma tashtahi anfusun wala kun fiya ma tad'un. Kaga ai wato abin da suke sha'awa sun sani, sai su sha'awar sa ko kamar yadda zaka sha'awar ruwan sanyi, kamar yadda zaka sha'awar ayaba ko wani kayan marmari ko kuma kama in an kama kuma sai ka ka ce kai ni ba wannan in ke so ba, abu kaza nake so. To ita ko aljannar ai ba haka take ba. Fiha ma la ainu ne ra'at wala udhunun sami'at wala qudira ala qalbi bashar. Ai abin da yake cikin aljanna ba wanda ma isan shi, bare har ma ya ce a kawo min kaza, a kawo min kaza. Sai wanda sai da ƙayyadadden abin da aka ba su da kuma ƙayyadadden mulki su ne wani. Amma abin da yake cikin aljanna ai ba shi da iya, ba shi da, ba wanda ya sani. Har yanzu Allah subhanahu wataala bai ga kuma, sai dai akan faɗi wani abu ne wanda mutane a duniya suke ganin wannan shine abin jin daɗi ɗin, suna ganin kamar wannan shine ƙarshen ni'ima, kamar kayan marmari da ake yawan faɗa ɗin nan, fi sidirin makadud wa ɗalhin mandud wa zillin mamadud wa ma'in masaku wa fakiyatin kai la maqdu'atin wala wa furushin marfu'a inna sha'an kunna. To duk ana gaya musu ne hakan nan, wanda bai san Allah ɗin haƙiƙaninsa ba, to wannan ɗin izabarar da shi me wa in an sa ɗin har sai ya kai ga ma sanin Allah ɗin.
Saboda duk wanda ya san Allah ɗin da haka ya sani, in dai ba wanda yake sarun bihi ba ne. Kowanne tun da aka haifi 'yan adam, kowa yana muhawala ne ya koma asalinsa, shine Allah subhanahu wata'ala. Tunda da ai ba kowa sai shi ya samar da dukkan abin da ake gani da wanda ba a gani. Wasa lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai da tsakanin sama da ƙasa, duk gaba ɗaya daga Allah yake. Minhu, haka ya faɗa da kansa, kuma kana rabbuka nasiya. To duk daga gare shi suke. To kowanne yana so wato ya koma ɗin daga inda yake. To akwai wani wanda zai kasance kawai kamar ka ce remote control ne a hannun Allah. In ya doshi rami ya danna ya mai da shi haka, in ya mai da shi haka, shi dai bai sani, sai dai kawai ya ga ya kauce rami. In zai je ya bugi wani bango ko wani dutse ko ya fada wata rijiya, sai ya kawai an kautar da shi. To ne akwai sarun bi nafsihi, akwai kuma asaru bihi. Akwai wanda shi da kansa yake tafiya, shi da kansa zai ƙoƙarin yin imani, sannan kuma Allah ya goya mar baya. Daga kansa zai roki Allah ya bashi aljanna, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya bashi kaza, shirye da shi kan tabari, shi zai ƙoƙari da kansa. Akwai wanda ko duk juyin da yayi, duk yadda ya ce zai yi, dole dai akan tafarkin zai tafi. Kamar wato kamar yadda annabawa suke, ma'asumai ne, babu yadda za a yi sai iya yin sabo, ba yadda za a yi su koyi, don saboda control din yana hannun Allah nasu. Kai ku an barka ne, abin da ake cewa masu koya keke, tafi ka mutu kawai. In ka yi ƙoƙari ka kauce, to in ba ka kauce ba kawai shi kenan ka faɗi. Shi ne aya ta 69 a cikin adai wannan ƙira'ar Warshu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Irin wayannan wayanda suke tafiya da kansu, in suka yi ƙoƙarin suma suka dage suma da bin umarnin Allah da yin ayyukan da Allah ya umarce da kaucewa wanda ya hana, su ma Allah ta'ala ya rance wallahi hasau ne, wallahi sai na shiryar da su tafarki, har sai na shirya da su tafarkuna. Kaji tafarkin ba ɗaya ba ne na Allah, la nahdiyan subulana, sai na shiryar da su tafarkuna. Waye ne wayanda jahadu fina, suka yi ƙoƙari a cikin neman sanin, la nahdiyanna hum subulana. Za gani akwai sunaye guda biyu, fi'ilai guda biyu. Idan ka ɗauko littafin Malam Mahamud Gumi, Abubakar Mahamud Gumi, zai gaya maka ayyukan da yake fassara wannan aya. To me ya fassara subulana kuma? Yace ai duruku, a duruku sayri ilaina. Ka koma za ka gan shi, duruku sayri ilaina, ta farkon zuwa gare mu. To saboda haka waccan aljanna ta irin masu wannan ƙoƙarin ce, amma aljanna ta ƙololuwa wacce ita ba a maganar abin nan a cinta, ba a maganar hurin ina a cinta, ba a maganar wani kayan abinci, ba a maganar wani ruwa ko wata giya ko wani zuma ko wani nono, a duk ba a yin wannan. Allah ta'ala ya bayyana wa adallahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Abinda aka yi wa irin waɗannan mu'mine alƙawari kenan.
In sun samu wannan, alhamdulillah. To amma waɗanda ba su ba kuma, wa ridwanu minallahi akbar, yardar Allah ta fi waɗancan abubuwa da aka ba na alatun aljanna. Saboda ana maganar yardar Allah, ake maganar wata ayaba ko wani lemo ko wata mace ko wani mai Allah fa aka ce. To haka nan suke. To wannan dai a taƙaice shine sakamakon waɗanda suka yi istiƙama, sakamakon 'yan istiƙama kenan. Wanda ya istiƙama yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma za su zauna tare da ƙarinansu, tare da kuma iyalansu. Amma a ƙa'ida, duk wanda aka ce yayi wata soyayya a duniya da wani, to a lahira kuwa sai sun zama wato dutse a hannun riga. Sai 'yan wa'anda Allah ta'ala ya ɗan toge, illal muttaqina. Al-akillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illal muttaqina. Duk masoya ba da ɗaya a ranar tashin kiyama abokan gaba suke komawa, sai dai in masu tsoron Allah ne. Kuma an ce mala'iku suna sauka a rayuwar duniya, a rayuwar lahira. A ƙarƙashin wannan aya da na faɗa, ban ma san zan kawo ta ba, waɗansu suna cewa waɗannan mala'iku sai a lahira, sai in za ka mutu. Shi kuma Allah ta'ala ya ce sun ce na hannu auliya ukum fil hayati duniya, a rayuwar duniya gabaki ɗaya, wa fil akira. Suna ce ai tun da mala'ika, in dai kaga mala'ika ya sako, to sai dai in wahayi ne. To kuma babu annabi bayan annabi Muhammad sallallahu, duk wanda ya da'awar cewa mala'ika ya zo gurinsa ko mala'ika ya ba shi wani abu, to wannan ya zama kafiri, don saboda ya yi da'awar annabtaka. To ya za a yi da wannan ayar wacce Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a yanzu nan? Gashi mala'iku da umarninsu suna cewa na hannu auliya ukun fil hayati duniya wa fil akhirah, ta tanazzalu, suna saukowa kamar yadda suke saukowa ga annaba, ta tanazzalu alaihi mala'ika Allah ta khafu wala ta hazanu. Kuma waccan aya da na karanta ta cin suratul Zukhrufi, akwai hadisi wanda ya kasance ingantacce ne. Wani mutum yana da wani aboki, wani amini a wani gari, ya tafi musamman saboda ya ziyarci wannan aminin nasa. Kafin ya kai garin, sai ga wani mutum ya bullo, sai itsai da shi, yake a malam, ina zuwa? Shi wallahi zan je wannan garin ne na nan gaba. Kai ko me za ka yi? Wallahi ina da wani aboki ne nake so in ziyarce shi. Wata ajiya ka bashi ko wani abu za ka ce? A'a, kawai saboda Allah. Yace to ni ba mutum ba ne, mala'ika ne Allah ya aiko ni gare ka in gaya ma cewa wannan ziyara da kai ka ƙudurta don saboda ka je ka sada zumuncin abokinka ya sa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta muku gaba ɗaya. Ba wai magana gafarta ce mahallin shahidin ma, amma cewa ga mala'ika ya sauko ga wani mutum ya ba shi wani irin waɗannan suna da yawan gaske. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana da iko akan komai. In ka ce akwai wani abu da ba zai yiwu ba, to ka ce ka soke inna Allah ala kulli shay'in qadir kenan. To Allah ya samu dace. Na'am.
ومن أحسن ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. إنه هو السميع العليم.
Innahu huwa sami'ul alim. Waɗannan ayoyi Allah ta'ala yana bayani a cikinsu yadda ƙa'idar kira zuwa ga Allah take, da'awa, siffofin mai kira zuwa ga Allah. Ana gaya wa annabi ne sallallahu alaihi wasallama wannan, amma kuma koyarwa ce ga al'ummarsa. Al'ulama'u warasatul anbiya. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Wato wane ne aka ce wato yafi magana wacce ta kasance mai daɗi, wacce ta kasance mai amfani, wacce ta kasance muhimmiya? Babu wanda ya fi mai magana mai daɗi mimman da'a illa, fiye da wanda ya yi kira zuwa ga Allah. Kuma da ya kira zuwa ga Allah, shi ma tahaddusan bi ni'matillah, shi ma yace innani minal musulmi, ni ma ina daga cikin musulmi, ba wai ina kiran ku bane na zama wanzamin bolo, ku ku yi, ni kuma kawai ni kuma koma waje da a'a, ni ma ɗaya ne daga cikin ku. Shine Allah subhanahu wata'ala ya shiga yin bayani. Shi wannan kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya kasance iri-iri ne. Masu yin kira ga Allah subhanahu wata'ala sun kasance kashi-kashi-kashi. Su kansu dai malaman kashi-kashi ne. Akwai wanda ya kasance kawai ilimi na zahiri, na shari'a, na abubuwan da suka shafi gyara duniya, wannan ya fi ƙwarewa a kai. Amma abin da ya shafi ilimi na lahira, yadda za a tsarkake zuciya, yadda za a zama masu gaskiya, yadda za a zama masu amana, bai ƙware akan wannan ba, ya kuma yi da hankali a wancan. Wannan shi ma ba wani kira da zai, in zai kira din to sai dai kira ɓangare ɗaya kawai abin da ya sani. Akwai wanda kuma kawai shi ilimin na lahira ya sani, shi kullum ba abin da yake illa dukufa zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala, azumi da rana, kwana sallah, a zakar, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Duk maganarsa da duk bincikensa a sha'anin Allah ne, yadda za a kyautata zuciya, yadda za a kyautata lahira, yadda za a bar abubuwa afat waɗanda suke na zuciya. Shi ma wannan ɓangare ɗaya kawai sai. To akwai wanda kuma ya haɗa biyu, ya san duniyar da yadda za a gyara ta, ya san lahirar da yadda za a gyara ta, kamar kan da annabawa suke. To saboda haka wannan shi ya cancanci ya yi kira. Bai kamata kana kira zuwa ga Allah subhanahu wataala amma kuma a yi maka wata tambayar ka ce sai na duba. Bai kamata ba. A yi maka tambaya ta duniya ka amsa, ta lahira kai kira zuwa mutane yadda za su gyara duniyarsu Don sai ta kanta ake samun lahira, ka kuma yi kira gare su yadda za su gyara lahirarsu. To wa'annan su ne suke da siffofi irin na annabawa, su ne magada annabawa, su ne halifofin annabawa. Su saboda kiran ya kasance iri biyu ne. Akwai wanda zai yi kira kuma Allah subhanahu ta'ala zai bashi wata hujja wacce zai nuna a yadda daga wajen Allah yake. Wannan su ne annabawa, suna kira zuwa ga Allah amma ga hujjarsu, ga mu'ujiza, ko dai ga hannu, ko ga sanda irin na Annabi Musa, ko ga taguwa irin ta Annabi Salihu, ko kuma ga nau'o'i dai na mu'ujizoji. To waɗannan kamar manzon sallallahu alaihi wasallam me ba a gani ba, kututture ya yi magana, ruwa ya zubo daga 'yan yatsotsinsa. To waɗannan su suke nuna cewa ita mu'jiza shaida ce. Mu'jiza tana magana da har da lisanul hali, cewa abin da yake faɗa daga gare ni yake, yana isarwa ne daga abin da na sanar da daga gare ni. To shi ko wanda ya samu siffa irin ta annabawan, yana da ilimi na duniya da na lahira wanda aka ya cancanta. To shi sai dai ya kiran kawai, ba shi da wata hujja da zai nuna, amma dai kiran iri ɗaya ne da kiran annabawa. To mai kira na uku kuma shine mai kiran sallah. Saboda wannan ayar waɗansu suna fassara da kiran sallah, wato shine ladani. Idan mutum ya ji ladan ladani, wato zai ce duk zai bar mayin komai, kawai ladanci zai koma. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam wata ran ya taɓa yin ladanci a sanda ake tafiya, ya taɓa yin ladanci sau ɗaya, ya kira sallah cikin jama'a. Samu in ka koma can za ka samu waye ladan na farko, za ka samu mala'ika Jibril shine ladan na farko, limamin farko kuwa mala'ika Mika'ilu lokacin da aka to haka in an ɗauko awwaliya waye waye na farko, waye na farko. Da aka zo musulunci kuma a mutane, Bilal shine wato ladan na farko. In zai ce ashhadu Allah sai ce asahadu, wato baya iya cewa sha. Shine sai Allah ta'ala ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce sinin din sun ƙeƙashashen Bilal shinun ce a gurin Allah, za a ba shi ladan shi mai ba. To haka ne ke. Akwai maganganu akan ladanai, wanda ladani da zakiru idan sun taho a ranar tashin alkiyama ana gumurzun nan suna zikiri, shi kwaladani yana kiran sallah. Idan wani mala'ika zo ko zai tare su ko zai abin kawai sai su bangaje su ga abin nan su wuta. Kowa ya doso sai ga ba dama, ba fuska, ba za su tsaya ko ina ba sai aljanna. Mai kiran sallah duk inda muryarsa ta kai to yawan ladansa kenan. Duk wanda ya zo ya yi sallah a wannan masallacin da ya kiran sallah, yawan ladansa kenan. In an ce fa inda murya ta wai ba inda mutane suka jiyo ba, inda tsakuwa ma ta zo, inda tsuntsu ya jiyo, inda akuya ta zo ta jiyo, inda bishiya ta, duk inda muryar take, komai yawan abin, kudu da arewa, gabar da yamma, yawan ladansa kenan. Kafin ya gama yana cewa duk kalmar da ya faɗa akwai irin ladan da ake bashi, amma yana cewa la ilaha illa ta ƙarshe, to za a ce to an gafarta maka. Saboda duk wanda ya ji kiran sallah ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salatil qa'ima Salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa radda anni ridan la tasaqad ba'dahu abada. Duk wanda ya faɗi wannan ya ɗaga hannu ce Allah yi min kaza ko menene, an yi masa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya rarrabar da aljanna anan. Duk wanda ya ji kiran sallah ya ce ashhadu Allah ilaha illa, ya ce akwai wanda ya faɗi haka ne, akwai wanda ya ce Allahumma rabbal hadi da ta ma wasan qa'ima ati Muhammad alwasila wal fadila wa darajatul rafi'a wal maqam Mahmud alladhi wa'atta wa ba'athu maqam Mahmud alladhi wa'atta innaka la tukhlifu mi'ad wajabat lahu shafa'ati ko wajabat lahu aljanna. Hadisi ne masu yawan gaske wani. To saboda haka mun ji masu kira da aka ambata a wannan aya, wanda suke kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda kuma shi manzo sallallahu alaihi wasallama da shi ake nake ganin ko ashe ba a karasa ba. To bari mu tafi a gurguje mu karasa fassarawar cewa wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. As-sayyi'a da alhasana, wato kyakkyawan aiki da mummuna, dama ba daidai suke ba. To amma idan kace wala tasawil hasana wala sayyi'a, idan kace wala tasawil hasanatu wa sayyi'a, to shine ba za a iya hada kyakkyawa da mummuna ba. Ka ce wannan wau din ya zama, ko kuma wannan la ta zama ƙari ce kenan. Amma idan kace wala tasawil hasanatu wala sayyi'a, ita kanta hasana din ba ɗaya ce ba, saboda hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabi, shi kansa lada hasana wata tafi wata. To saboda haka za ga akwai mutumin da ya kasance mukusanci, abin da na nesa idan yayi za a ba shi lada, to mukusanci ko idan yayi zunubi za a ba shi. To saboda haka ashe ita kanta hasana ɗin a junanta wata tafi wata. Haka nan ita ma sayyi'a ɗin, a sayyi'a akwai zunubai saga'irai, akwai kaba'irai. Saboda haka kaba'irai sun fi saga'irai. Akwai zunubi, akwai hasanar wacce idan kai za ta shafe dukkanin zunubanka gaba ɗaya. Idan ka ɗauko Muwaɗɗa Malik, sharhin Imamu Suyuti Tanwirul Hawalik, zai kawo maka abubuwa waɗanda idan aka yi su, abu ne guda ɗaya, amma idan ka yi Allah zai kankare maka zunubanka waɗanda ka yi har zuwa sanda ka yi wannan abin da kuma waɗanda za ka yi nan gaba daga wannan lokacin, duk an gafarta maka. A ciki hadda man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akkara, wa man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akkara. Haka nan kuma wa man sama ramadana imanan wa ihtisaban. Akwai qiyamul layl da ake yi kaman tarawih, shi ma duk ya shiga cikin irin waɗannan. Amma yawancin hadisin da suke da wurwuri kawai suna faɗa kawai ne gufira lahu ma taqaddama min zambihi kawai. To amma ana iya komawa wannan shari'a har a waƙe ya kawo su, kuma sannan akwai su azube. To tun da yake ya zama kyakkyawa bai daidai da mummuna ba, to ya Rasulallah, da kai da al'ummarka, idfa, ka ije wato mummuna da kyakkyawa, idiya billati hiya asa. Idan ya kasance aka yi maka mummunan abu, To kai kuma sai ka ɗauko kyakkyawa kai. Idan ya kasance in ko ka saba wa Allah subhanahu wata'ala, to sai ka ɗauko wani aiki kuma kyakkyawa kai. To in kai wannan kyakkyawan, to sai ya shafe wancan. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Su kyawawan ayyuka suna tafiyarwa da munana ne. Saboda haka shi musulmi na kirki, shi sufi na kirki, shi ne wanda idan aka yi masa mummuna ya saka da kyakkyawa. Koyi da Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama, yana sada zumuncin wanda ya yanke, yana baiwa wanda ya hana shi, kuma yana kyautata wanda ya ɓata masa, kuma ya yi umarni da wannan. In dai zai kasance ana ɓata maka, kai kuma kana kyautatawa, ana ɓatawa kana kyautatawa, idan ka koma duk littattafai da suke magana akan tasawufi, za ka samu wannan shine abin da suka kafa a kai su sufaye, akan wannan aka kafu. To saboda haka ya kasance a koda yaushe sai ga kuma daula ta dawo hannunsu a ƙarshe, shi katimatul maɗa. Idan kana yin haka, fa izal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyun hamim, sai ya zama wanda ya kasance wala tasil hasanatu wala sayya idfa billati hiya ahsan, fa izal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyun hamim, sai ga wanda da gaba ce matsananciya tsakaninku, sai kuma ya dawo waliyun masoyi, hamimin, wato masoyi na gaske ba na wasa ba, baka da zuci. Wa ma tasawil hasanatu wala sayyi'a ko haka haka ne a karanta ko can wala tastawi. Idan mun koma akan cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a illahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idza alladhi bainaka wa baina adam ka annahu waliyyun hamim. Ba haka ba ne? Haka ne? To shi kenan haka ne. Eh? To shi ne. To wannan daman nake nema a shi ne daidai ne. To amma wane ne zai kasance idan aka yi masa mummuna ya yi kyakkyawa, kuma maƙiyinsa ya koma babban masoyinsa? Wa zai samu wannan? Wa ma yulqaha, ba wanda zai samu wannan illa sabiru, illa allazina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, ba wanda zai samu sai wanda yake mai babban mai rabo babba, zu hazzin azimin. To shine. To in kun duba wannan za ku ga cewa da waɗanda suke suka na akan wai alaƙa ta da wai Malam Abdul Jabbar, don saboda yana ɓata wa mutane ko don ya ɓata min da sauransu, har ma ake shiga cikin Facebook akwai waɗanda suke faɗar munanan maganganu. To mu akan waɗannan muke, muna yi koyi ne da manzo sallallahu alaihi wasallama, muna kuma koyi ne da abin da salihan bayi suke yi, kuma muna son irin abubuwan da Allah ta'ala ya alkawarta masu haƙuri. Wai i kasance ka zama mai haƙuri, wai wanda ya cuce ka ko kuma a'a ba kwa shiri da shi, ya zama cewa kuma wai ka yi haƙuri ka manta komai, ba kawai kun dawo da kai da baka nuna komai, a maimakon a yabe ka akan wannan sai kuma wai a riƙa sukanka. Insha Allahu Ina fata Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa, inda duk wanda ya zage ni, duk wanda ya cuce ni, ni kuma na kasance babu abin da zan rage a wajen na kyautata masa. Wannan shine abin nake don kwaso, wannan shine musulunci, shine siffar mai kira zuwa ga Allah. Ko ba komai dai a ƙarshen ƙarshe maƙiyin nan naka da alƙawarin Allah subhanahu wataala sai ya zama babban masoyinka. Kuma a ƙarshen ƙarshe Allah ya ce kai ne zu hazzin azim. Yanzu dan Allah dan annabi, tsoron mutane shi zai saka ni ina ganin hazzin azim in bashi? To saboda haka za mu ci gaba da haƙuri, kuma da Allah duk wanda yake da sha'awar ya cuce mu ko ya zalunce mu ko ya ci gaba da yi mu, insha Allahu riba ce a gare mu. Kuma ba za mu daina alaƙa da kowa ba, ba ma wai Malam Abu Jabbar ba. Kuma ko baka iya kyauta ba sai kai. Kullum ina faɗar wannan. Su waɗanda suke wannan manganu ɗin, sanda ake tarurruka a nan, ba wanda ka taɓa ganin ƙeyarsa, amma shi ba invitation ba ma za a bashi, kawai sai ya gan shi kawai tsidim, ba zato ba tsammani. Shi kuma dan yana yin nasa ce kuma ni kuma to ba zan je ba. Ai wannan wata alaƙa ce kuma private, dan me za a ce za a hada ta kuma da wani abu wanda ya shafi abin nan? Insha Allah za mu ci gaba da wani irin wannan ɗin nan a sharhi akai wannan, tunda an nuna kila ba lokaci. Saura aya ɗaya, wa in ma yanzagannaka shaytan nazu min shaytan fasta ilma innahu huwa samiul alim. Shine dai kawai ayar ko duk lokacin ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan shaydan ya zo yana maka wasuwasi, wai dan ya hana ka in an bata maka ya zuga ka ce rama, ko kuma ya hana ka kira zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya sa maka kasala, to sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Sai ka faɗa haka, ina neman tsari da Allah wanda yake shine mai yawan ji mai kuma yawan sani, ina neman tsari da shi daga shaitan, dan kar ya hana ni yin haƙuri, kar ya hana ni kau da kai. Za ku samu a ce a ihtimalul aza. Ihtimalul aza shine bayin Allah abin da suka shahara da shi da annabawa, duk cuta da za a yi musu duk su ɗauke. Wace cuta ce Malam Ƙara Rawi bebe ba a wannan ba, Amir Jeshi ya taɓa ramawa, hanawa ma ko? Alhamdulillah, abinda makaranta daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda mai kuskure Allah ya gafarta mu. Rabbana amana bima anzalta wattaba'na ma sha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى.